جيد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, 3 da watan Jumadal Akhirah, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 16 da watan 12 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da wannan daura mai tarin alkhairi da fawaid a cikin wannan littafin namu mai alkhairi da fa'idodi na Kitabut Tauhid, wallafar Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah, a wannan zama na tara a wannan ranar a wannan masallacin na Darul Hadith. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. Zamu tashi babu min al-imani as-sabr ala aqdarillah. Malaci yana daga cikin imani yin haƙuri akan jarabobin Allah subhanahu wataala. Alama ce ta imani mutum ya dinga haƙura bisa jarabawar da Allah ya yi masa. A mafhumul mukhalafa, idan mutum ya kasa haƙura da jarabawar Allah, to kamar ana cewa imaninsa bai cika abin da ake cewa imani ba. Wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa wa man yu'min billahi yahdi qalba. Ubangiji ce duk wanda ya imani da Allah, abin da ake cewa imani, to yahdi qalba, Allah zai kintsar da zuciyarsa. Ma'ana Allah subhanahu wataala zai sa shiriya a cikin zuciyarsa. Qala Alqamatu, Alqama yake cewa huwa ar-rajulu tusibuhu al-musiba, shine mutumin da musiba take samuwarsa ko jarabawa, fa ya'lamu annaha min indillahi, sai ya san cewa wannan jarabawar daga Allah subhanahu wataala ne. Fa yarda wa yusallim, sai ya yarda wannan jarabawar kuma ya mika wuya, shine yusallim, sai ya mika wuya game da wannan jarabawar. Wa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabin Allah yana cewa ithnatani fin nasi, dabi'u guda biyu a cikin mutane, huma bihim kufrun, wa'annan dabi'un kafirci ne. At-ta'nu fin nasabi, mun fassara at-ta'nu fin nasabi ko muka ce shine watan suka a cikin dangantaka ko kuma zagi da maganganu marasa kyawu a cikin dangantakar mutum. Wanniyahatu alal mayyiti, da kuma hururuwa akan gawa, akan mamaci. Wannan ɗabi'un ba sa da kyawu. To me alakar wannan hadisin da wannan babi? Shine malam yana son ya nuna mana cewa ashe yin kururuwa idan Allah ya jarrabe mutum ya kasa yin haƙuri, to kamar bai yi imani da jarabawar Allah ba ne. Wannan shine alakar babin da wannan ayar. Walahuma, ya zo daga gare su, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, marfu'a, yana daga hadisin zuwa ga manzon Allah, ya ce annabin Allah ya ce laysa minna man daraba al-hududa, duk wanda ya bugi al-hudud kumatu, duk wanda yake bugun kumatu baya tare da mu. Wa shaqqa al-juyuba, kuma ya tsage al-juhai, wada abi da'wal jahiliya, kuma yayi kira irin na jahiliya. Ma'ana duk wanda Allah ya jarraba da wata musiba, dan uwansa ya rasu, sai yake ta buge fuskar, sai yana bugin cikin sa, kuma yana tsage tufafin jikinsa, sannan kuma yana ta maganganu wanda suke na jahilai, to annabin Allah ya ce baya tare da mu a manhaji, baya akan tafarkin da muke akai, yana akan tafarki ne wanda ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka idan aka wa mutum rasuwa sai ya koma yana na mutu na ga arkani na lalace, wannan duka da'awar jahiliya ce. Da aika ta kajima da ka lalace da take amfani da wannan kalmomi. Akwai abin da musulunci ya karanta wannan shi zaka faɗa. Wa ana Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza arada Allah bi'abdihi alkhaira, annabin Allah ce idan Allah ya nihi bawansa da alkhairi, idan Allah ya so mutun da alkhairi, ajjala lahu al'uqubata fi dunya, sai Allah ya gaggauta yi masa uquba a duniya, sai Allah ya tajarraba sa a rayuwa. Yana hita nan kuma sai ya fada wancan garin, ya fita nan ya fada nan, saboda Allah yana son shi da alkhairi, sun ake ya mutu ya shiga aljanna. Wa idza arada bi 'abdihi sharra, idan kuma Allah ya nufi sharri da dan annabi Adam, ma'ana halakarwa, can kuma alkhairi ana nihin aljanna inji wasu malamai, to amsaka anhu bi dhanbihi, in Allah ya nihi bawa da shiga wuta da sharri da musbaya sa shi da alkhairi, sai Allah ya kama sa bi dhanbihi, da zunubinsa, hatta yuwafi bihi yawmal qiyama, har sai an sakanka masa, ai masa sakanya bisa abin da ya aikata. Sai Allah ya ƙyale sai baya ciyon kai, baya masassara, baya accident, baya gobara, baya komi. Sai an je kiyama sai Allah ya tattara wannan laifin da ya aikata, sai Allah subhanahu wataala ya tura sa wuta. Amma mai imani, jarabawa, hakurin a jarabawa ma akwai lada a kansa. Allah ya jarrabe ka, kai haƙuri game da al'amarin ka gare sa, wannan ma akwai lada a ciki. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa inna idhamal jazaa'i ma'a idhamil bala'i, girman sakamako a wajen Allah yana da alaka da girman jarabawa a rayuwa. Yadda Allah ya jarrabe ka shiga cikin tashin hankali, musibu, kabri da wacece a nan duniya, to iya abin da Allah zai baka na sakamako, kwatankwacin wannan abun Allah zai saka ka maka a gobe alkiyama. Mun fahimta? Yadda ka wahala a rayuwa kana mai imani da Allah subhanahu wataala, kana gaskata Allah, to iya abin da Allah zai baka na sakanya a gobe alkiyama. Sai yake cewa wa inna Allah ta'ala ahabba idza ahabba qauman ibtalahum. Tabbas Allah madaukakin sarki idan ya so dan annabi Adam ko su al'umma, in Allah ya so al'umma sai Allah ya jarrabe su. Ashe jarab soyayya ce ta Allah subhanahu wataala, Allah ya jarrabe ka, hada ka da ciyan kai, hada ka da rashin lafiya, hada ka da talauci, hada ka duk wani soyayya ce ta Allah subhanahu wataala. Jarabawa ce dan Allah ya ga imanin ka ne. Kuma da mun ai Allah yana jarraba mutum ne akan abin da yake iya dokawa. Wanda baya da zuciyar dokar wannan jarabawar, Allah ba zai jarrabe sa ba. Akwai wanda in Allah ya jarrabe shi mutuwa za shi kai tsaye, ba zai iya doka ba, sai Allah shi masa iya daidai daidai nasa. Wannan kuma sai kaga an jarrabe shi kuma ya hankalinsa normal bai gushe ba, musamman ma qadiya ta kuɗi. Faman radiya, duk wanda ya yarda da jarabawar da Allah ya masa, ya mai da al'amarinsa da Allah, bai canfa bai ce wani ne ko wance, falahur rida, to ya samu yardar Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya yarda jarabawar da Allah ya masa, to falahur rida, ya samu yardar Allah. Wa man sakhita, kuma duk wanda yayi hushi ya bata rai bisa jarabawar da Allah ya masa, ya bata rai ya munana, to falahu sukhut, kuma hushin Allah ya tabbata gare sa. Hasanahu at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi ya inganta sa, kuma Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi. Akwai abun doka cikin wannan hadisi cewa Allah yana jarraba iyan annabi Adam a gurgurdan imanin su. Mun fahimta, ana jarraba mutum ne gurgurdan imaninsa. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa a rayuwa. Fihi masail: al-ula tafsiru ayati taghabun. Mun fahimci wannan ayar ko anna hadha min al-iman, cewa yin haƙuri a lokacin jarabawa na daga cikin imani. At-ta'nu fi an-nasab, mun fahimci ma at-ta'nu fi an-nasab, shiddatul wa'id fi man daraba al-khududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Tsananin azaba da aka wa alkawari da duk wanda yake buga kumatunsa, yake tsaga tufafinsa, sannan kuma yake addu'a, yake kira irin kira na jahiliya lokacin da musiba ta same sa. Maimakon ya maida ma Allah al'amarin sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, to sai ya tauta sabbatun da ba sa amfanin sa duniya da alkiyama. Alamatu iradatillahi bi 'abdihi alkhair, ana gano alamar Allah ya nufi mutum da alkhairi. In Allah ya jarrabe mutum, to ana son Allah yana son ya gwada shi ne, ana son shi da alkhairi ne. Iradatullahi bihi bishar, kuma an fahimci nihin Allah da bawa bisa ana son a jarrabe shi ta hanyar sharri. Alamatu hubbillahi lil abd, alamun da ke nuna cewa Allah yana son bawa. A tahrimu sakhti, sannan kuma an haranta yin hushi bisa jarabawar da Allah ya jarrabe ka. Allah ya baka da ka jima baka haihu ba, sai Allah ya baka sai ya kwaci, to kakka bata rai, ka maida ma Allah al'amarin sa. Kakka yi maganganun da ba sa da abun nan, kace ko wata doguwa ko wani abu ya jayi maka shi, wannan sai kai ka da kafirci baka sani ba. Thawabur rida bil bala'i, girman lada ta hanyar jarabawa. In mutum aka jarrabe sa, To yana samun lada mai girma gaske. Ashe iya kuɗinka, iya shagalinka, iya jarrabawar da Allah ya maka, iya ladar da Allah zai baka. Mun fahimci karatun ko? Masha Allah. Malace babu ma jaa fi riya'i, babin da ya zo yi mana bayani akan hukuncin riya. Riya shine nuna aiki dan ayaba, kai aikin da Allah ne ya ce, amma dan ka birga wasu mutane. Ina fatar mun fahimta. Allah ya kare mu da shi, Allah ya kare mu. Wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah yake cewa qul, kace inna ma ana basharun mithlukum, lalle ni mutun ne kawarku. Annabi ne fa yake fadar wannan, ya ce inna ma ana basharun mithlukum, ni mutun ne kamar ku. Yuha ilayya, sai dai bambanci na da ku, ana min wahayi. A cikin ba wanda ake ma wahayi, amma shi manzon Allah ana masa wahayi. To annama ilahukum ilahun wahid, daga cikin abun da aka yi min wahayi ko babban abun da aka yi min wahayi shine ubangiji na, ubangijin ku shi ubangiji ne guda. Annama ilahukum ilahun wahid, ubangijin ku shine ubangiji guda ɗaya. Ƙarshen ayar, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, duk wanda yake son haɗuwa da ubangijin salami lafiya, to ya aikata nagartaccen aiki. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kad ya kuskura ya musanya, ya silkida, ya takuda bautar Allah da wani Allah. Ma'ana kaka kuskura kai aikin Allah da wani shi ya baka. Jama'a mun fahimta? Ashe in ko kai duk wanda zai wani aiki dan a yaba shi, kuma aikin da Allah ne ya ce ayi, ma'anar baya neman yardar Allah subhanahu wataala. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'a, daga Aba Hurairah ya ce manzon Allah ya ce, qala Allah ta'ala, wannan hadisul qudusi, Allah yana cewa ana aghna shuraka'i an shirki, ni ne mafi wadatar masu shirka bisa abin da suke hada ni da shi. Man amila ashraka ma'i, duk wanda yayi aiki kuma ya hada ni da wani cikin wannan aiki, ma'i fihi ghairi, ya hada wani na da ni cikin wannan aikin, to taraktuhu wa shirkuhu, na bar sa da shirkarsa. Allah ya ce ana aghna shuraka'i an shirki, ni ne mafi wadatar abokanan da ake hada ni bisa ayimin tarayya da wani. Ma'ana koda baka yi ba, to ina da masu yi min ibada. Abinda Allah yake sai ya faɗa ana, koda baka yi ma Allah ibada ba, shi Allah ya wadatu da sai ka hada sa da wani abun bautar. In ka ga dama ka bauta masa, amfanin kanka ne. In baka yi ba, Allah yana ya wadatu da wannan abu idan yana da masu bauta masa. Mun fahimta? Sai to duk wanda ya bauta min, yayi wani aiki, ashraka ma'i fihi ghairi, ya hada wani na a cikin wannan aikin, to taraktuhu wa shirkuhu, na bar sa da aiki sabani ba aiki ban buƙata. Duk abun da kai dan wani shi ya baka, to wannan abun Allah baya ƙauna, kuma shi ake kira da ashirkul asghar, ya ce Allah ya kare mu. Wa an Sa'id al-Khudri marfu'a, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-masih ad-dajjal. Annabin Allah ya ce ba za ku so na baku labarin abin da shi nafi muku ji muku tsoro, abin da na shi nafi ji muku tsoro a kansa daga almasihi dajjal? Nafi jin tsoron wannan abun akan ku bisa da sharrin musibar dajjal. Musibar abun da girman sa da bala'in sa, to ina fi jin tsoron sa bisa da masihid dajjal. Karibi girman masihid dajjal, musibar take tare da shi. Qalu, suka ce ya bala ya rasulullah, iya annabin Allah. Qala ash-shirku al-khafi, ya ce tace shirka boyayya, shirka wadda take boyayya. Yaqumu ar-rajulu fayusalli, annabin Allah ce mutun zai tashi ya miƙe dan yayi sallah ko yayi sallah, fayuzayyinu sautahu, fayuzayyinu salatahu, sai ya ƙawata sallarsa. In shi kadai ne bai huce qul huwallahu da idza jaa ko inna adaina ko thumma nazar Allahu akbar. In shi kadai ne, ko kun fahimta? In shi kadai ne kawai aya ɗaya ce ko aya biyu, bai jimawa, kuma zai bubuga kata ya watsi. Amma in akwai taron al'umma yaga ana ganin sa, to yuzayyinu salatahu, to nan fa zai je ya ɗauko Bakara, ya ɗauko An'am, ya ɗauko Ma'ida, ya zo cikin kabar a ce haddasa ta zauna. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To fa yuzayyinu salatahu, sai ya ƙawata sallarsa, lima yara min nazari rajulin ilayhi, saboda dubin da ya ga wannan ya masa, saboda ya ga ana kallon sa, sai ya ƙawata wannan abun. To kaga abun ya fita dan wa? Dan Allah subhanahu wataala, ya zamanto dan bayin Allah ake. To kuma Sai mutun ya je can wajen bayo su bashi lada, Allah ba zai bashi ladar wannan abu ba, kuma yayi shirka a ciki. Kuma ana ji masa tsoro in abun ya tattaru sai ya zamanto yana kai shi da fita daga cikin musulunci. Amma wannan abun bai fitar da mutum daga cikin musulunci, kuma ba shirka ba ne al-akbar babba, shirka ce karama, sai dai an tsoraci mutum ya aikata ta. Qala ce fihi masail. Al-ula tafsiru ayatul kahfi, mun san ma'anar yanzu qul inma ana basharun kenan ko. Al-amru al-azim fi radd al-amal as-salih idha dakhalahu shay'un li ghayri Allah. Al'amari ne mai girma cewa duk aikin da aka hada Allah da wani cikin sa, to Allah na mai da wannan aikin, Allah bai karɓar sa. Ina fatar mun fahimta. Dhikru sabab al-mujib lidhalika, dalili ambata dalilin da ke sanya wannan. Me dalilin da ke sanya wannan? Wa huwa kamalul ghina, cewa Allah wadatacce ne, ya cika wajen kamala ta wadatuwa, bai da buƙatar dan kai ba baka amfana sa da shi da komai ba, in baka yi kun baka rige shi da komai ba. Shi yasa shi Allah in kala shi da wani bai da buƙata. Anna min al-asbab annahu ta'ala khairu shuraka, cewa cikin al-asbab Ubangiji shine mafi alkhairin duk abin da ake hada shi da shi, shi yafi su gaba ɗaya, saboda shine ya samar da kai cikin duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Babu wanda ya samar da mutum, ba wanda ya samar masa da ruwan sha, ba wanda ya samar masa da iskan da yake shaka, ba wanda ya maka komi a rayuwa. Haka shi Allah shine mafi alkhairi gaba ɗaya akan su. Khawfun nabi sallallahu alaihi wasallam ala ashabihi min ar-riya, annabi da yake jin tsoro ma sahabbansa akan su fada cikin musiba ta riya, akan tana bata aiki. Riya tana da cikin abin da suke take bata aiki. Annahu fassara zalika bi anna al-mar'a yusalli lillah, annabi ya bayyana riya cewa mutum ne zai zo yayi sallah dan Allah, sallar da Allah ya ce yayi, fayuzayyinuha ayuzayyinuha liman yara, sai ya dinga ƙawata ta, ya canza salo, a ɗauko qira'a wannan, a ɗauki qira'ar wannan, a ja madda, ai kalkala, ai duk wace duk abin da ya kamata ya tabbaka ba dan Allah ba zai yi wannan abun, saboda ya ga ana kallon za ta ka masha Allah, ai wancan akwai tilawa, shikenan an ce akwai tilawa, amma baka da ladan sallah. Allah ya kare mu. Ko mai wa'azi ya zo ya wa'azi ya ce ai kai wani ya san kaza yayi kaza, ka kare a ce ka iya, amma wajen Allah baka da lada. Fadan duk an riga an fada, amma wajen Allah ko da baka da. Ina fatan mun fahimta wannan babin. Sai mu tafi, musamman ma ɗaliban ilimi fa, wallahi alazim, musamman mu da muke zuwa makaranta, sai mu taka tsantsar duk abin da za mu yi, mu nemi yardar Allah cikin wannan abun. Allah ka yarda da abin da muke aikatawa. Allah kaka sanya aikin da muke don ayaba mu ne. Ya Allah, duk abin da za mu yi da sunan addini don ayaba mu, Allah kana mu yi wannan abun. Allah kana mu ikon yin wannan abun. Malai yake cewa babu min ash-shirki iradatul insani bi amalihi dunya. Babi na daga cikin shirka mutun ya nihi aikin sa don samun wata rayuwar duniya. Mutun ya nufi aikin da yake aikatawa don samun rayuwar duniya. Ka zo ka karanta Qur'ani don a biya ka. Akwai masu wannan ko? Mutun ya karanta Qur'ani don a biya shi, kai addu'a don a biya ka, kai wa duk wani abubuwa na alkhairi don da a biya ka. Ya zama to kai duniya, ko kuma a'a, bari ka zo kai wa'azi don ka samu shuhura, ka samu ɗaukaka, ko bari ka zo kai alarmanci don a ce kai ne aran mu kaza, kuma bari ka zo ka hidda ka raba mutane kuɗi don a ce wani yayi kaza, ko ka gina masallaci don a ce ka ai masallacin wani ya kai masallaci. Wannan musiba ce. Wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah da yake cewa man kana yuridul hayatad dunya, Allah ce duk wanda yake nihin rayuwar duniya, abin da yake na addini wanda Allah ne ya ce ayi, sai ka yi shi ai dan neman rayuwar duniya, wazinataha, da kuma kawar duniyar, Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Ubangiji ya ce za mu wato cika musu aiki, za mu tabar da ayyukansu a cikin ta. Ina fatar mun fahimta. Aka ce wafa bi ma'ana ai halakarwa, Allah zai halakar musu da ayyukansu a ciki, ma'ana zai tafi da aikin nan duniya, ba ma za a je kiyama ballantana a ba su lada, ba su da lada a ciki. Fi sahihi, ya zo a cikin littafin al-Imam al-Bukhari kenan ko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce, inji wa? Inji Aba Hurairah, ta'isa abdud dinar, afwan, ta'isa abdu dinar. Annabin Allah ce bawan dinari ya halaka, ya tabe, bawan dinari ya tabe, ya halaka. Ta'isa abdu dirham, bawan dirhami ya tabe, ya halaka. Ta'isa abdul khamisa, bawan riga ya tabe. Al khamisa ana nihin riga.
Al-khamisatu bil kha'i, ana nihin riga. To bawar riga bayan kaya ya tabe. Ta isa abdul khamila, da al khamila da al khamisa dukkanin su riga ne. To me matsala ke ne da wannan? In u'tiya radiya, in Allah ya bashi sai ya yarda. Abinda matsala yake nihi a nan cewa duk wanda yake awaben alkhairi dan dai a bashi wani abu na dinari ko dirhami ko wasu kaya tufafi na sawa, to manzo Allah ce ya tabi. Wanda zai zama to kawai shi babban abin da manufarsa bari yayi dan ya samu dinari ko dirhami ko dan ya samu tufafin da zai saba, a ce wani ai dan wanka ne ya koru, ba dan shi bai damu da abin da ya kashi duniya na yi ibada, sai dai dan ƙoƙarin ya nemi sai samu duniyar. To annabi ce ya tabi duk wanda duniyar ce gaban sa dan ya tsara ta, wala zai ta wahala kuma ba zai samu duniyar ba. Haka manzon Allah ya faɗa, man kanat ad-dunya hammuhu ja'ala Allahu faqrahu baina 'aynayhi. Duk wanda ya sa duniya gaba, to manzon Allah yake cewa ja'ala Allahu faqrahu baina 'aynayhi, Allah zai sanya talaucinsa tsakanin idanunsa. Bai talauci ba zai huce ba, suna tare har abada ba zai rubuta talauci ba. Ko da kaga ya wadata, to akwai talaucin zuciya, zuciyar bata wadata ba. Abin da ya gani, abin da Allah ya bashi baya godiya, sai kullum hararan yake, ai wani ya gina itaji, shi nashi ba kuɗi ba ne, Allah ya tara mai amma bai ganin nashi, na wani yake gani. Wannan ai talauci ne shi ma ko? Allah ya kare mu da wannan talauci. To sai yake cewa ta'iba ta'isa abdul khamis khamila, bawar riga, wanda zai yi abu dan ya samu riga, dan tara tufafi, yayi halaka, ya halaka. In u'tiya radiya, ai bi ma'ana in a'tahu Allah radiya, in Allah ya basa daga falalarsa sai ya yarda. Wa in lam yu'ta sakhita, in kuma Allah ya haira masa to sai ta hushi, in ya biyo, in mutane suka biyo ma sai ga yana bata rai. Akwai wanda fa saboda Allah ya talaka haushin mai kuɗi yake ji wallahi. Ko cikin danginsa wannan da sai ta jin haushin mutane, yana ganin bakin su. Shi kawai dalili Allah ya ba su, shi ba a bashi ba. Wai ba dan suna da kuɗi, a'a, dan me wani da ta ya za a ce wani shi da kaza ni ban da kaza, wani da aka aiho a hannunmu kuma yanzu shina hawa waccan motar ni ban da ita. To shine annabi ke ce in un utiya radiya wa in lam yu'ta sakhita, sai ce ta'isa wanta kasa. Annabi ce ta'isa ya halaka, wanta kasa kuma ya birkido cikin halakar, ya juyo cikin halakar. Mun fahimta? Annabi ce ta'isa ya halaka, wanta kasa kuma ya wulgudo, ya juyo, ya subuta cikin halaka. Wa idha shika falan taqasha, annabi ce kad Allah ya sa in kaya ta sa ta soke sa, kad Allah ya sa ya samu me abincin abin da ake cire kaya da shi, hantsaki. Kad Allah ya sa ya samu hantsakin cire kaya. In Allah ya jarrabe shi ya sanya kayar ta soke sa, to kada Allah ya hore masa hantsakin da zai cire wannan kayar. Addu'a ce manzon Allah ya masa, saboda shi kawai duniya ce gaban sa. To kaga shi yasa duk wanda ya zamanto duniya ce gaban sa, addu'a ta gabata da manzon Allah cewa har abada ba zai wadata ba. Alƙaya ta soki mutum wanda yake da wannan halin, annabi ce kada Allah ya hore masa hantsakin da zai cire wannan ƙayar. La hawla wala quwwata illa billah. Sai manzo Allah ce tuba li abdil akhidhin bi inani farsihi. Annabi ce babban rabo ya tabbata. Wasu ka ce in ka ji an ce tuba ana nihin aljanna. Ce tuba babban rabo ya tabbata li abdin da bawan da akhidhin bi inani farsihi, wanda yake riƙe da akalar dokinsa. Babban rabo ya tabbata da mutumin da yake riƙe da akalar dokinsa fi sabilillahi, ya fito ne dan neman yardan Allah. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu ghairihi hiya as-sufla. Dan kalmar Allah ta zamanto a sama. Ya kama doki yana tafiya, ash'atha ra'suhu mughbiratan qadama, gashinsa ya tunkuɗe, bai da ma lokacin tsayawa gyaran gashi, sannan kuma cinansa sun yi kura saboda tafiyar da yake yi wajen jihadi. In kana fil hirasati kana fil hirasa, in kuma aka sanya shi cikin tsaro to zai kasance cikin tsaro ne. Ya kace kula ka hoke ga bakin gari kakka shigo, to zai tsaya ta gadin mutane musulmi da dukiyarsu. In aka ce an tafi wajen yaki aka tsira shi aka ce wane kuma sama wancan gurin ka tsaya, Saboda ka dinga leko muna abin da ke faruwa ko wani makiyi sun to ba zai gusa ba daga wannan hurin har abada. Shine in kana fil hirasati kana fil hirasa, wa in kana fis saqati kana fis saqa. In kuma ya kasance cikin ƙarshen runduna, kusan cikin tafiya, in ana tafiya akwai wanda ake bari a ƙarshe ko a cikin ayari, wanda kullun suke kula da abin da ke faruwa a baya. In ma an kawo hari ta baya, sai dai a soma da su. In ko musulmi wani abu ya same su, za su taimaka masa. Sannan kuma in wani ya yadda kayan su, za su tsinta su kai masa. Duk abin da aka bari na su suke kula da wannan abun. To shine saqa, kana fi saqati. Sai ce in ista'adana lam yu'zana lah, in ya nemi izini ma ba za a bashi dama ba. Irin wa'annan mutanen da suka riƙe Allah subhanahu wataala, suka zamanto aikin su dai aikin addini, to in suka nemi izini ba za ba su dama ba. Da za su ce muna son mu je, sai a ce a ku ci gaba da aikin alkhairi, saboda ana duba musu alqiyamar. Wa in shafa'a lam yushaffa, idan suka nemi taimako, ba za a taimake su ba, saboda ana ganin su ba kowa ba. Kuma wala Allah na biyu, ma'ana ta biyu, in shafa'a lam yushaffa, saboda ana duba masa cewa alkhairin da ke cikin tsayuwar a cikin wannan aikin yafi duk abin da zai nema a duniya. Ka mutu a wajen jihadi kenan ko? Allah ya datar da mu. Malace fihi masail. Al'ula iradatul insan bi amali al-akhirah. Shi ana son mutun ya nihi duk abin da zaka yi kai dan Allah kake, dan ka samu rabo a gobe kiyama. Tafsiru ayatul Hud, mun fassara ayatul ke cikin suratul Hud. Tasmiyatul insani almuslim abd dinar, cewa ya kamata ba laihi dan an kira mutum musulmi da bawan dinari, ana wanda ya kallafa ransa da son dole sai ya tara. Kun sa akwai irin wannan, sai sun tara. Wad dirham wal khamisa, dirham, dinari da dirhami sanannu ne. Ad-dinar shine wanda ake da azur da zinariya, ad-dirham kuma wanda ake yi da azurfa, al-khamisa kuma ita ce riga. Tafsiru dhalika bi annahu idza u'tiya radiya, mun fassara cewa shi wannan bawar musulmi ne fa, yana sallah, yana musulmi ne, amma dai annabi ce ya halaka, saboda abin da yake yi ba Allah yake ne ba a rayuwa, duniya kawai yake so. To an fassara bi annahu in utiya radiya, in Allah ya bashi zai yarda, in Allah ya masa shikenan ba ƙara jin bakin sa. Akwai ruwayan mutanen su in ka ji da ka ba su ba ƙara jin surutun su, amma in ka baka abu da to sun kan maganganu ne akan ka. Wa in sakhat wa in lam yu'ta sakhita, in kuma ba bashi ba sai ta bata rai, kaga mutum na ta gaba da mutane, karsa dalilin ni aka yi mai. Allah ya sauwaye. Wa qawluhu ta'isa wa intakasa, mun bai ma'anar ta'isa ya halaka, wanta kasa kuma yayi birkidan duniya cikin halakar, yayi zallata cikin halakar. Wa qawluhu kuma ko wa idha shika falan taqasha, mun fahimci ma'anar idha shika. Me muka ce ma mutuna? Idan kaya ta soke sa, kada Allah ya ba sa hantsakin da zai cire wannan kayar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya iya addu'a. Tsabar talauci fa, tsabar talauci, saboda talauci ma in tunda dai duniya yake buƙata, to bari a hana masa. In kaya ta soke sai rasa hantsakin da zai cire ta. Athana athina'u, ana cewa athina'u, ana cewa athana'u, duka ya tabbata. Athana'u alla mujahid, nan ana yaban wanda yake jihadi, al-mawsuf bi tilka sifat, wanda aka ga wancan sifofin akan sa. Musamman ma yanzu irin ƴan uwa suke fita dazuzzuka wajen wa'azi, kaga an tafi an yi gurgur cikin sayinan da ake ɗan agaji a tsayu ba a gurgusawa, duka wannan na ɗaukar ma'anar. Muna musu fatan alkhairi, kuma Allah ya sanya a cikin mizani. Ba ƙaramin alkhairi ba ne wallahi ka samu kanka inda ake aikin alkhairi. Yanzu ba a jihadi ko ba a doka takobi, to ya hada addinin Allah shi ne babban albin da ya kamata mutane su maida ma hankali. Kai da dukiyarka da iliminka da ƙarfinka da tunaninka, duk abin da Allah ya hore ma, iya abin da zaka yi musulunci kenan yanzu. In ko ka kuskura ba kai komai ba, to ka halaka wallahi. Malace babu man ata al ulama wal umara fi tahrim ma ahalla Allah aw tahlil ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaba. Babi wannan zai zo mana bayani game da duk wanda ya malamai ko sarakuna da'a cikin haramta abin da Allah ya halitta ko halitta abin da Allah ya haranta. Idan malami ya halitta wa mutum abin da Allah ya haramta, sai ka bi wannan abun, to ka riƙe shi a matsayin Allah kenan.
Idan kuma ya haramta maka abin da Allah ya halitta maka, shi ma a har yanzu dai a matsayin Allah ka doke sa. Allah ya kare mu. Shi aka ce Allah, to an kare magana. Halitta ba wanda ke halittawa sai ash-shari, ba mai harantawa sai ash-shari'u. Shi da ke halittawa, shi ke harantawa. To riƙan wani ya halitta maka abin da Allah ya haranta maka, to wannan a matsayin arbab kai ka doke sa, a matsayin ubangiji. Shirka ne wannan, kai shirka, Allah ya kare mu. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, kadan yayi saura. Yaga ce yushik aw shaka fi'li min af'al muqaraba, inji malaman nahwu, na cikin fi'li muqarab wanda abin ya kusa ya faru, irin su kada, kadan yayi saura. Abdullahi da Abbas yake cewa yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, kadan yayi saura duwatsu su fado muku daga sama, ko ayo muku ruwan duwatsu daga sama. Wannan shine fasara mafi inganci. Kadan yayi saura Allah ya yi muku ruwan duwatsu daga sama. Mi suka yi? Sahabbai ne fa yake faɗa mu wannan. Me dalili? Yace aqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina cewa annabin Allah ya ce, wata qulna qala Abubakar wa Umar, kuma kuna ce mai Abubakar da Umar sun ce. In ana da ra'ayin da uwa ake ko in ana zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayi da karama, ba a zancen Abubakar ko Umar. Tabbas suna da daraja da kima, amma manzon Allah yana gaban su. In aka ce annabin Allah ya ce, to zancen kowa aje sa ake yi. Ba wani malami duk girman rawanin sa a duniya da za a riƙe maganar sa ga ta manzon Allah, babu shi. Dukkanin malaman nan, malaman fiqh, Allah ya ci kansu ya gafarta musu, da ake biya al-a'immal arba'a, al-Imam Ahmad, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa da ma sauransu, dukkaninsu sun tafi akan cewa zancen su ana karɓa kuma ana mayarwa. Amma duk duniya wanda ba a mai da zancen in ya ce ya faɗa haka nan ne, Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani malami a duniya zai iya kuskure kuma zai iya yin daidai, amma manzon Allah la yantiqu anil hawa, shi yasa babu kuskure cikin zancen sa, saboda wahayi ake masa. Amma duk wani malami, ba wani malami a duniya da ake ma wahayi, karantawa ne, wala Allah ya zamanto bai fahimci bakin ba da kyau. Dan Annabi Adam ne sai ya kuskure, sabai ba suna yin kuskure. To dan haka ba a riƙa zancen malami a ce ga Allah ya ce, kace ai mu malamin mu ya ce. Malamin ka awa, kuma ana ga zancen manzon Allah. Ko da ba maganar manzon Allah wacce aka ce ai sahabin annabi ya faɗa, to zancen malamin ka ai shi zaka yi. Dan sahabin annabi ya fi malamin ka daraja wajen Allah. Shi Allah ya sani, bai san malamin ka ba. Jama'a, haka ne? Kuma da wannan, to wannan kaida ce ta rayuwa. Allah ya dace da mu. Wa qala Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ahmad yake cewa ajibtu liqaumin arafu al-isnad wa sihhata. Yace ni ina mamakin wasu mutane da sun san isnadin hadisi. Aka ce al-isnad, isnadin hadisi, Malam Abdurrashid, mun yi shi ko silsila ta hadisi, a ce daga anwani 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 har ya tabbata da manzon Allah sallallahu wa sihhatahu, da kuma ingancin hadisin, cewa shurutu sihha sun tabbata, gashi dabit, sannan kuma gashi adil, shi wanda ya kawo hadisin. Kuma yadhhabuna ila ra'ayi Abi Sufyan, ra'ayi Sufyan, sai mutun ya aje ra'ayin manzon Allah ya je da ra'ayin Sufyan. Yace ina mamaki wallahi, a ce ga annabi ya faɗa kuma sai ka riƙe wani ra'ayi a rayuwa, kuskure ne. Wa qaulillahi ta'ala, ya ce da fadar, sai kafa hujja da fadar Allah da yake cewa wallahu ta'ala yaqul, alhali Allah yana cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi. Allah ce su kiyaye masu saba ma umarnin manzon Allah, su kiyaye, su yi a hankali, an tusibahum fitna, kad su jawo kansu fitina, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su. To shine sai Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce atadru, Imam Ahmad yake cewa atadri mal fitna, ko san miye fitna? Yace ashirku, ana nihin shirka, ai an tusibahum fitna, kad su kuskura su yi shirka, saboda shirkan da yake bai kai babban shirka ba kenan ko ta fifita wani zancen maganar akan manzon Allah. Amma da bi saraha da mutun zai nuna zancen wani yafi nan annabi kai tsaye. To karanta Nawaqidul Islam na Muhammad bin Abdul Wahhab, ya ce ya kafirta. Mutun ya fifita wani zance akan wani zancen manzon Allah ko kuma hukuncin Allah, ka fifita hukuncin wani akan hukuncin annabin Allah. Yanzu duk misali, duk wanda ke da aqidar cewa Mutum in yayi zina a kashe sa, yana da aure ko abu, yana ganin kamar an kuntata wa dan annabi, in bai yarda ba a zuciyarsa wannan kawai, to bai yarda ba, sai mu ce kawala suke taho a kansa. Amma in da ruwa ta sashi sai ce to tun larura ce ko bai da muka yi, to kuma wannan al-kufru duna al-kufr, bai kai kafirci ba. Allah ya dace da. Yace al-fitnatu ash-shirk, la'allahu idha radda ba'da aw idha radda ba'da qawlihi an yaqa fi qalbi shay'un min az-zayg fayahlik. Yace wala Allah idan aka mayar da shi, idha radda, idan aka mayar, ba'da qawlihi, bayan zancensa, sashen zancen, wannan ɓangare daga cikin zancensa, an yaqa fi qalbi, da yake abu kuwa a zuciyarsa, shay'un, wani abu, min az-zayg, daga karkata, fayahlika, sai ya halaka. Gabanin wannan tafaru sai ya zamanto yana ma musun Allah subhanahu wataala, sai ya ganin ma ai annabi ma yayi kuskure. Sai kuma su gyaran manzon Allah, wallahi akwai masu gyaran suna ganin kuskuren annabi cikin wasu ababe. Allah ya kare mu. Daga ciki akwai yan shi'a rawafi da suna da wannan aqidar, suna ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure wasu wurare, wanda aqidar Ahlus sunna manzon Allah baya kuskure, annabin Allah baya kuskure sallallahu alaihi wasallam. Wa an Adi bin Hatib annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ali dan Hatim yake cewa, Adi dan Hatim yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya qara'a hadhihi al-aya, yana karanta wannan ayar: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Yace na ji manzon Allah yana karanta wannan ayar: ittakhadhu, su Ahlul kitabi surriqa, ahbarahum, malumansu, wa ruhbanahum, da masu bauta daga cikin su. Ruhban jam'i ne na rahab, wanda suke ƙoƙarin ibada. Su ba su yi dogon karatu ba, amma Allah ya taimake su, akwai ƙoƙarin ibada akai. Arbaban, ababen bauta, min dunillahi, kuma bayan Allah, wal masih ibn maryam, haka su riƙe al masih dan maryam a matsayin abin bauta. Sai Allah ce wa ma umiru, kuma dukkanin su wayancan malaman na fare da shi Almasihu da kuma su jama'ar gaba ɗaya, Allah bai umarce su ba illa liya'budu ilahan wahida, sai dan su bauta Ubangiji guda ɗaya shi kadai, dan wannan Allah ya halice su. La ilaha illahu, Allah ce ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya. Kusan na sha faɗa kalmar la ilaha illallah ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah ta yi, sai dai wasu malamai suna ganin akwai abin da aka raga. Me aka raga? Idan ka ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, eh haka ne, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To ai akwai abubuwan da ake bauta ma. Suka ce sai ka ƙara bisa cancanta, wanda shi ya cancanta da abota masa. Dan duk abin da ake bauta ma to bai cancanta ba, amma shi Allah ya cancanta, shi ne almustahiqu lil ibada. Subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbata da Allah game da abin da suke hada shi da wani. Fa qultu, sai nace lahu, nace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna lasna na'buduhum. Shi Adi dan Hatim da malami ne cikin Kirista, sai ya musulunta. Ko kuma da cikin Kirista sai ya musulunta. Sai ce ya annabin Allah, mu ba ma bauta musu, ai malaman ba bauta su muke yi ba, haka ma su ma masu ibada mu ba bauta su muke yi ba. Fa qala, sai annabi ya ce alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah ko yuharrimuna ma harrama Allah fa tuhilluna? Shin ba sa haranta muku abin da Allah ya halitta muku? To abu kaza Allah ya ce halal ne, sai su ce sun haranta, kuma sai ku riƙe da ku yarda da wannan. Kuma abu nawa Allah ya ce muku haramun ne, suka halitta muku shi, kuma kuka je ku aikata shi. Ko kun fahimta maganar? Mun gane maganar, masha Allah. Abu nawa suka hana suka halitta muku wanda Allah ya haranta, abu nawa suka haranta muku wanda Allah ya halitta muku? Qultu bala, nace annabi ana yin hannan, akwai ababe da dama wanda a cikin at-taura haramun ne, amma kuma sai su yi mana tawi su ce ya halitta gare mu, sai kuma mu riƙe mu je mu tai. Akwai ababen da kuma an ce muna halal ne, suka ce bai kamata kuma muka bari muka tai. Ina fatar mu fahimta. Qala, sai ce fatilka ibadatuhum, wannan shine ibadarsu, ai al-ibadatu bi ta'a, kun yi musu da'a cikin abin da ba wanda ke yi sai halittawa sai Allah subhanahu wataala. Ashe kaga ka riki wani ra'ayi, mutun ya halitta maka abin da Allah ya haranta maka. Yanzu misali, Allah a shari'ar musulunci an tsaida mu kan mace nawa?
Hudu. To sai ka samu wani ya ce maka ai ba laifi kana iya kai biyar, tunda dai kana da shawa da yawa kuma hudun ba su gamsar da kai. To kai biyar. To in ka kuskura ka bi wani ra'ayin ka riƙe shi a matsayin arbab, kiran ya halitta maka abin da ya ko mutum ya ce ai zaka iya auren ƙaunar ka, ya ce ai babu laifi ka aure. To kamar na taba jin wani yana ba da wani malami yana ba da labari ce wani ne ya tahi ya tura diyansa America, Ingila karatu. Ingila suka tafi karatu. Yanzu ana nan da shi da ƙaunarsa ne dama. Sai suka kira uban, suka ce ma babansa su riga sun daidaita aure za su yi. Sun riga sun daidaita aure za su yi. Da shi da ƙaunarsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Tsabar turanci ta shiga kansu. Yahudancin ya ratsa zuciyar wallahi. Sai uban ya ce ba laifi, yanzu ku dawo Najeriya sai a sa rana. Sai ku dawo a sa rana. Yana zawa ya kama passport ya kode ya ce ku da Turai sai lahira. To kaga aqida ce ta su can ba laifi. Kamar misali za a Turai baka auren mace da wasu ƙasashe na nan hatta cikin Najeriya akwai musulmin da ba sa auren mace sai an yi gwaji. Kusan gwaji shine sai an gwada tana haihuwa. Sai kun aihu ɗaya da ita biyu uku. Sannan a je ɗan ma naku da shi za a yi bikin kai uwarsa. Kaga wannan ibada ce da wannan ra'ayin. Duk wanda ya shar'anta wannan aka bisa su wannan an bauta masa a matsayin bauta yake, Allah ya kare. Al'ula malati fihi masail. Al'ula tafsiru ayati an-nur, tafsiru ayati al-bara'a, at-tanbihu ala ma'na al-ibada allati ankaraha Adi. Ana nabbaha mu, ana tunatar da mu akan bautar da ma'anar bautar da Adi yayi inkarin ta, cewa fa su ba bauta musu ke yi ba, ba suna bautar su ba ne a matsayin sun doke su da sashi su yi sallah ko su musu ta ibada. A'a, sai aka nuna mana cewa ashe yin biyayya ce da ra'ayinsu, wannan shi ma a matsayin bauta yake. Ina fatar mun fahimta irin da aka dan sa mana kwanan baya, shekarun baya, in mutun ya mutu kaunan kadan shi ya aure kadan sa bai auren matarsa, ba wanda harinta masa, sai a ce wai ana balin halal dan kunya. Wannan duk kuskure ne, duk kuskure ne. Tamsilu bin Abbas bi Abi Bakr Siddiq wa Umar wa tamsilu ahli Sufyan, kamantacce ne da Abu Sufyan, hada Abu Sufyan, Ibn Abbas ya hada ya kamanta Abubakar da Umar da kuma Abu da yadda Ahmad ya kamanta su da Sufyan. Me ake nihi a nan? Yana wa'azi ne ce annabi ya ce, sai a ce sauran ce ai Abubakar ya ce, Umar ma ya ce. To tunda aka ce annabi ya ce, kaga zancen Abubakar da Umar to ba za a karɓe sa ba. Su kansu da suna rayan in manzo Allah ya faɗa to ba za su nasu ra'ayin ajewa suke yi, dole sai in yayi muwafaka da ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi a Sufyan ra'ayinsa ba ya Sufyan ra'ayinsa ba a doka sai dai ga ra'ayin manzon sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba duk duniya ko ma waye ko a wace mazhaba ko a wace dariƙa, in dai ga maganar annabi sallallahu alaihi kuma hadisin ingantacce kullu ba bi sharti an yakuna alhadis sahih, da sharadin hadisin ya zamanto ingantacce, domin hadisi da'ifi ba cika buga hujja da shi ba. Wala Allah ya zamanto akwai abin da ya fi shi aqwa bi ko da ka shay'un aqwa minhu. Nan an nuna mana cewa yadda aka kamanta mata suka doki Abubakar Siddiq daraja, wannan kima ce daraja ta su, suna faɗa a cikin addini, kuma annabi ya ce ayi koyi da su ai. Al-khamisa, abana biyar, tahawul al-ahwal ila hadhihi al-ghaya, juya ababin san samun canjin juyin juya hali za a ce kenan ko juyin juya hali da ya kai mutane zuwa ga wannan manufar al-ghaya matuka, hatta sara inda al-akthari ibadatu ar-ruhbani hiya afdal al-a'mal, har aka wayi gari bautar malamai da masu ibada shi ne mafi girman ibada, ba bautar Allah ba. Sai zamanto an riƙe ra'ayin malamai fiye da abin da shi Allah ya faɗa, musamman irin masu taƙailanci da mazhaba. Ai Imam Maliki ya ce, sai a ce mutum ga annabi ya ce, sai ce a Imam Maliki ya ce. To shi kai ne Maliki cewa in ka ji an ce annabi ya ce, kawai ka aje nawa ka riƙe na annabi, dan ni ba annabi ba ne, shi shine annabi, dukkanin mu be shi muke yi. Kun fahimta? Ya kai kenan. In aka ce manzon Allah ya faɗa, to Imam Maliki shi ma ataina ta'i da kawai kenan, shi ma ya sallama.
Ya sallama, saboda shi ijtihadi ne yake yi. Ai da mun kusan galibin abin da ake cewa ikhtalafa ulama shine masail ijtihadiyya wanda babu hadisi sarihi akan su, shine ake ijtihadi akai. Wanda wannan sai mutum ya shiga ɓangaren usul fiqh zai gano wannan abu. Allah yake cewa wa tusamma alwalayatu, kuma ana kiran shi da alwalaya. Wa ibadatu al-ahbar hiya al-ilm wal fiqh. Shi kuma bautar malamai shine karatu da kuma fahimta. Summa taghayyarat al-ahwal, sannan kuma hali ya canza ila an ubida min dunillahi man laysa min as-salihin, har ta kai ana bauta ba wanda ba Allah ba cikin mutane wanda ba mutanen kirki ba, har a riƙe wasu mutanen banza ana riƙe ana bauta musu wanda ba mutanen kirki ba. Da in ana bauta mutanen ƙwarai, to yanzu kuma mutanen banzan ne ake bauta ma. Wa ubida bi ma'ana thani, ubida nan ana nihi ayi ta'a, ba ibada ba ta wace da bi ma'ana at-ta'a, ana nihin da'a, yi musu da'a. Man huwa min al-jahilina, wanda ke cikin jahili, sai mutum katan narkeken jahili, Qur'ani bai iya karantawa kuma sai zamanto shi ke fatawa ana ji. Wannan kuskure ne, shurutun ki fatawa ma bai tattara su ba. Allah ya dacar da mu. Bai faruwa yanzu a duniyar yanzu, gaske mutum gaba dai bai duka karatu ne bai wuce abun nan ba, amma kuma shi zai zo yana ta batar da mutane. Jiya mun karanto Annabi ya roki Allah, ya ce yana abin da ke jin Allah masa tsoro al'aimatul mudillina, to wannan suna ciki. Allah ya kare. Babu qaulihi ta'ala. To a nan sai ka kaddara ka ce babu fi tahakumi ila siwallahi wa rasulihi. Babi wanda zai mana bayani akan hukunci kai neman abin da shari'a, kai ƙara wajen wani Allah da manzansa. Ga shari'ar Allah ga ta manzan Allah, sai a aje shari'ar Allah da ta manzan Allah, sai a riƙe ta wani ba Allah ba. Wannan abin ya danganta kashi biyu. Akwai abin da mutum ne zai yi itiqadin sa a zuciya, kuma akwai abin da tilasta ka ne za a yi. Shi duk abin da aka tilasta mutum akai to bai da iko akan sa, Allah ba zai kama shi laifi ba. Amma abin da ka faddala akan ka, in ka fifita sa akai, misali sai a ce gari ne guda, gari guda, sai a ce misali mu ɗauki Tawa, sai a ce Tawa akwai coci, akwai justice guda biyu, mahkama, akwai ta demokrasi ta kundin bature, kuma akwai ta alqur'ani was sunna. To sai ta kama ka za ku ta shari'a kai da dan uwanka musulmi. To ina wace mahkama za mu? Sai a ce ai to me yayi misali, sai a ce ai to sata ce kuma aka ta a mahkama ta musulunci za a cire masa hannu, shi kuma yana son ya zauna da hannunsa, aka gwara ya je wajen Yahudawa a kai shi kwaso ya dan wata shi uku a hiddo shi. To wannan duk wanda ya wannan ya kafirta, duk wanda ya wannan wallahi ya kafirta, saboda ya fifita littafin hukuncin wani Allah akan hukuncin Allah da manzansa. Ko kun fahimta? Duk wanda ya wannan ya rabu da musulunci, sai dai a sa masa kidin Muhammada. Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'amuna, shin baka gani ba zuwa ga waɗanda suke rayawa annahum amanu billahi, cewa su sun yi imani da Allah, annahum amanu bima unzila ilayka, sun imani zuwa da abin da aka saukar maka kai annabin Allah, wama unzila min qablika, da abin da Allah ya saukar gabaninka, Qur'ani sun yarda shi, at-taura haka, Linjila ma haka. Yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, suna son kuma suna nihin su kai hukunci wun taghut, abin da ba Allah ba, abin da ake bauta wanda ba Allah ba, taghut, doka da ba ta Allah ba, suna son su je su yi hukunci wajen abin da babu Allah da manzansa a ciki. Wa qad umiru an yakfuru, alhali kuma Allah ya da umarci su su kafirce mu wannan tawagut. Wa yuridu shaytan an yudillahum dalalan ba'ida, Allah ce shaytan ne ke sake batar da su wacewa mai nisa, Allah ya kare mu. Ashe tafiya wajen wani Allah neman hukunci, indai har ana yin shari'ar Allah, to bai halitta ka je da shari'ar baturi. Wannan shari'a ta demokrasi ta article kaza, sakin layi kaza, wannan kaza da kaza, wannan duka arnanci ne aka tsara mana akai, ba yadda muka yi ne wallahi. Amma da akwai shari'ar Allah, to wajibi ne a matsayin mu na musulmi riko da ita. Tunda babu, to kuma ad-daruratu tubihul mahdurat. Su shugaban mu su mu Allah bayani, mu Allah bai dora mana ka shari'a ba, mu ba mu Allah ya dora mana fa. Allah ya dora mana in akwai shari'ar mu je mu yi ta, amma kawo ta ba namu ba ne.
Kun fahimta? Na shugabanni ne, amma in akwai ta, to kuma wajibi ne dole mu je can mu yi hukunci. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Allah ce idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, kar ku yi banna a cikin doran kasa, qalu sace inna ma nahnu muslihun, ai musu gyara muke yi, ai muna dan rage. Yanzu a ce misalin mutum a cire mai hannu, ai droit de l'homme wace ce, kaga an naka sasa, yanzu ya koma handicapé, ya zan wace ce, ya zan wace ce. Kun fahimta? Ce ai mu muna gyara ne, muna so mu dan rage mutane ababe ne. Eh, haka suke faɗa, ce droit de l'homme et droit de protection de la femme et de la jeune fille. Mu sai gaske jeune fille kin nan da yaso tana watan yariya fa wa mai simple message zaka da ita, wallahi sai ta jiki simple message, kuma ya ki mata aure, kuma wai cikin protection de jeune fille yake. Kai ka sa akwai wani cikin wannan harakar. Allah ya kare. Wannan tsabar hauka kenan ko? Allah ya dace da mu. Wa qawli, da fadar Allah da Allah yake cewa afa hukumul jahiliyyati yabghun, yanzu hukuncin jahilai za su nema, shi za ku nema ku yi, ga hukuncin Allah ku bar na Allah ku ji na wajen wanda ba na Allah ba. Ai ba wanda ya kai Allah ilimi, haka duk wanda ba shi ba kuma ya shiga cikin wancan tawagar. Wa an Abdullah bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba, ɗayanku ba zai zamanto cikakken mai imani ba, hatta yakuna hawahu, har sai son ransa ya kasance taba'an lima ji'tu bihi, yana biyar abin da na zo da shi. Dole sai ranka ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, koda ko baka san wannan abu. Ai kuma da mu Allah ya faɗa mana a cikin Alqur'ani, wa ma kana lil mu'minina wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. In Allah ya ce kawai shikenan, ko baka so kawai biya zaka yi, saboda shi Allah shi ne wanda yayi ka, kuma shi yana yi ne da maslahar kanka. Duk abin da Allah zai ce ai dan maslahar kanka ne, duk abin da Allah zai ce a bari dan maslahar dan Annabi Adam ne. Qala an-Nawawi hadithun sahih ruwaynahu fi kitab al-hujja bi isnadin sahih. Wa qala ash-Sha'bi kana bayna rajulin min al-munafiqina, ya ce wa rajulin min al-yahud Yahudi khusuma, wata khusuma ta faru tsakanin wani mutum daga cikin munafikai da kuma wani mutum cikin yahudu. Ya ga ce munafikai su ne waɗanda suke cikin garin Madina wanda suna biyar manzon Allah da zuciya biyu. Eh, kusan har Makka annabi ya taso daga Makka shekara 13 kaf, inji malaman tarihi suka ce ba a taba samun munafiki ba. Amma tunda annabi Allah ya hada zama da Yahudawa, dan ya zo Madina ya ce kabila guda ku ta Yahudawa, akwai kabilatu Banu Quraiza, Banu Qainuqa da Banu Nadir. Wa'annan kabilu guda uku to manzon Allah ya tarar da su a Madina. To tun kaga ba Yahudi kuma ko wallahi sai ai munafiki. Me zaka ga Niger yanzu ana ta kai kawo? Eh, ai duka sharrin Faransa ce, kowa ya sani abin ya fito fili malam, kowa ya gano da maganar, kowa ya san da abin sharrin ta ce, so da ita ta gaji munafici. Ita wannan babban jari Faransa a duniya mai munafici ne. Hatta America tana tsoron munaficin Faransa, har America ta san da Faransa makira ce. Allah ya kare mana makircin su. To ya ce wata husuma ta ba tsakanin mutum musulmin da amma munafiki da kuma ba Yahudi. Shi dai bai ce kafiri ba ne, kuma ya shiga cikin musulmi. La yusmin wa la yughni. Fa qala al-yahudi, sai ba Yahudi ya ce da shi natahakamu ila Muhammadin, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu je mu kai ƙara, zan daga ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu je wajen annabi mu. Shi ba Yahudi ne ba musulmi ba ne. Arafa annahu la ya'khudhu ar-rashwa, kaga jumla i'tiradiyya kenan ko bainal qausain bainal shartayn, wannan jumla i'tiradiyya ce. Ya san cewa annabin Allah bai karɓar rashawa, ba a ba annabin Allah cin hanci dan ya gyara. Wa qala al-munafiq, sai munafiki ya ce natahakamu ila al-yahudi, a'a waje wajen malaman ku na Yahudawa. Ba Yahudi ya ce a je wajen annabi, ya ce a'a a je wajen Yahudawa. Me dalili? Li ilmihi annahum ya'khuduna ar-rashwa, saboda ya san cewa suna cin rashawa, suna karɓar rashawa.
Fattafaqa ala an ya'tiya kahinan fi Juhaina, su suka yi ittifaki, suka yi yarjejeniya akan su je wajen wani boka da yake cikin kabilar Juhaina, ya tahakama ilaihi, don su je su yi sulhu wajen sa. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da wannan ayar: Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu billahi bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Dalilin sauka wannan ayar kenan ko, inja Imam Sha'bi. Wa qila, wasu kace a'a, nazalat fi rajulaini ikhtasama, ta sabka ne akan wasu mutum guda biyu da suka yi susuma, da alamu musulmai ne. Faqala ahduhuma, sai dai yake cewa na tarafa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, mu je wajen manzon Allah mu kai ƙara, shi muna hukunci, mu je annabin Allah ya raba gardama. Wa qala al-akhar, sai ya ce a ila Ka'ab bin Ashraf, mu je gun Ka'ab dan Ashraf. Summa tarafa ila Umar, sai suka je wajen, suka kai ƙara wajen Umar. Fa zakara lahu ahduhuma al-qissa, sai dai ya ba su labarin abin da ya faru. Rikici muka yi, nace aje wajen manzon Allah, sai ce mu je wajen Ka'ab dan Ashraf, sai muka shi to bari mu zo wajen ka gaba ɗaya. Fa qala alladhi lam yar lilladhi lam yarda bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai Umar ya ce ma wanda ya ce bai raba a wajen manzon Allah, kai bake raba a wajen manzon Allah shari'a, akadhalika, haka ne magana ta tabbata, ka ki tafiya wajen annabi ya maka hukunci? Qala, sai ya ce na'am, maganar gaskiya ce, haka ne. Fadarabahu bisayf faqatalahu. Kasa so maza eh, kawai sai ya sa takobi kawai ya sare masa kai. To ga annabin Allah raye, kuma dan kun raba mutane ko zo shari'a waje ni muku bi. Fihi masail, sai dai malai suka ce wannan kissar ba ta tabbata ba, inji malaman tarihi, kissa ce mawdu'a, suka ce bal ma ƙarya ce. Eh, ka san malamai suna bincike akan ababi. Fihi masail: tafsiru ayatin nisa'i wa ma fiha min al-i'anati ala at-taghut, ala fahmi at-taghut. An fassara ayatul ke cikin nisa da abin da ke cikin ta wanda zai taimaka, i'ana shine taimako, zai taimaka maka wajen fahimtar miye taghut. Ashe duk wani abu da za a zo a yi hukunci wajen shi wanda ba Allah ba, ba shari'a ta Allah ba, ayi shari'a wanda ba ta Allah ba, sunan taghut. Ko su cikin Niger gaba da duk wata shari'a wani wace ce tagutu ne malam, ko an so ko ba a so ba, ko an fada ko ba a fada ba, tagutu ne. Tunan Allah ya yi sauka da shari'a gaba ɗaya, shari'a lakum min ad-din fa Allah ya ce an shar'anta ba abin da ba shar'anta mana ba. Duk wani laifi da in mutun yayi, kai hatta rantsuwa in kai in baka cika aka ce ka je kai azumi, ba abin da aka raga, ba abin da ba da bayani ba. To kuma sai aka muka aje, kuma sai mutun ya zo ya tsara mana dan bakar mace wanda ke hawa dush, kuma sai ya zo ya tsara sai a bar da Allah a tsaka da kila ka san wannan wani ake timawa wawanci. Tafsiru ayatul baqara: wa idza qila lahum la tufsidu fil ard wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha afa hukmal jahiliyyati yabghun, ma qalahu ash-sha'bi fi sabi nuzul al-aya. Abinda al-imam ash-sha'bi ya faɗa game da saukar waccan ayar mun fahimce sa. Tafsirul iman as-sadiq wal kadhib, mun fahimci masu imani na gaske. Mai imani shine wanda zai zo wajen manzon Allah shari'a, wanda bai da imani kuma zai iya zuwa wajen manzon Allah ba shari'a, ko da yana ikrarin cewa shi musulmi ne. Qissatu Umar ma al-munafiq, qissar Umar tare da munafiki. Kaunul iman la yahsul li ahadin hatta yakuna hawahu tab'an lima jaa bihi ar-rasul sallam, cewa fa ba wanda zai samu cikakken imani a zuciyarsa face sai ya bi abin da sai son zuciyarsa ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake so. Jama'a mun fahimta? Malace babu man jahada shay'an min asma'illahi wa sifatihi, babi wanda ya zo yana karantar da mu hukuncin wanda yake musu jahada, yayi musu wani abu daga cikin sunayen Allah da sifofin Allah. Allah da kansa ya ce walillahi al-asmaul husna ko wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i. Ubangiji da sunaye kyakkyawa mafi kyawu, sunaye mafi kyawu. Haka Allah na da sunaye kuma yana da sifofi. Wasu sunayen Allah yayi bayanin su a cikin Alqur'ani, wasu kuma Allah ya sanar da manzon Allah su. Allah na da sifofi, sifofin kuma Allah ya bayar. Duk sifar da Allah ya tabbatar maka sa a Qur'ani, to kada kai musunta, kada kai jayi, kada kai ta'awilinta.
Kuma duk abin da Allah bai tabbatar ma kansa ba, kai ka tabbatar ma Allah shi. Yanzu kamar irin aqida na Jahamiya, su ba su a ce Qur'ani magana abin nan maganar Allah ce. Su agon su magana Qur'ani halitta ce. Ta ya za a ce Allah yana magana? Suka ce Allah ba sai dai kawai Allah ba ya da za su akutanta magana da Allah. Suka ce da Allah ya ce bal yadahu mabsutatani ko? Suka ce ai al yadahu na ana nihin as-samawati wal ard, as-sama'u wal ard. Suka yi tawilin ayoyin da Allah yake cewa ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, suka ce istawla. To wannan shi ake cewa at-tahwilul madhmum, tawili ne wanda abin kiyama, ka fassara iya abin da Allah ya faɗa ka ce Allah na da shi. Allah ya ce yana ji, to ka ce Allah yana ji, sai dai ya Allah yake ji baka sani ba, shikenan kawai. Allah yana da hannu, to ya hannayen Allah suke irin na wani? A'a, baka sani ba. Allah yana gani, ya ganin Allah yake baka sani ba, amma dai ka yarda cewa Allah na da wannan abu. Allah yana hushi, ya Allah yake shi baka sani ba. Allah yana farin ciki, yana dariya, baka sani ya baka sani ba, amma tabbas tun da ya ce yana yi, yana yi. Ina fatar mun fahimta, duk abin da Allah ya tabbatar maka kansa, to ka tabbatar ma Allah shi. Duk abin da Allah ya kore shi, to ka kore ma Allah shi. Wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah da Allah ce wa hum yakfuruna birrahman, su suna kafircewa ar-rahman. Wace wa man Rahman? Suna ta waye ma mai rahama? Ai ba wani mai rahama, haka kafir suka fada. Wa fi sahih al-Bukhari qala Ali haddathu an-nas bima ya'rifuna, ya ce ku dinga baiwa mutane labarin abin da suka sani. Aturiduna an yukazzaba Allah, shin za ku kuna so a ƙaryata Allah ne? In za ku bayani cikin sifofin Allah, to ku ga mutane abin da hankali su zai doka. Kar ku zo ku ga musu abin da zai sa su je su yi ƙarya game da Allah subhanahu wataala, kuma su ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Warawa Abdurrazzaq an Umar, Abdurrazzaq ya rawaito, Ibn Abi Shayba kenan ko, an Ibn Tawus an abihi an Ibn Abbas annahu ra'a rajulan, ya ga wani rajul, wani mutum, intafada lamma sami'a hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam fi sifati istinkaran lidhalika. Ya ga wani mutum ya dan dukun dukun, ya dan bata rai lokacin da ya ji wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sifofin Allah, yana mai inkarin wannan sifofin, sai ya ji kawai kamar bai yarda ba. Istinkaran lidhalika, fa qala, sai ce ma farqu haula'i yajiduna riqqata inda muhkamihi wa yahlikuna inda mutashabihihi. Yace me ya samu wa'annan mutanen game da hukuncin Allah subhanahu wataala, zaka same su da sauƙi, amma kuma abin da yake mutashabih, wanda yake kawa da juna, Allah ya cira da hannu yana ji, suka ce sai mutun ya rikice ya kasa fahimtar abu. Allah ya ce kai sallah ka azumi ka fahimta, amma sai ta yana da hannu sai ka kasa yarda, ya tira ya sifata kashi da ilimi, ce aika ce kudura ce, ana nihin kudura, sai a ce ai kudura ake nihi, kudura ce. Ko kun fahimta? Mun duka haka muka, in ka dibi farkon qawaidi, duka sifofin Allah gaba ɗaya an kore su wanda sifa guda bakwai. Alqidamu, alwujudu, ba su wani farko, su ne aka tabbatar, sauran duk an kore. Allah ya kare mu. To magana sai ya ida ya ce walamma sami'at Quraish rasul sallam, lokacin da Quraishawa suka ji maganar manzon Allah sallam, yadhkuru Rahman, yana ambatan mai rahma, yana ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, ankaru, sai suka yi inkari cewa ga wani mai rahma, suka yi inkarin wannan. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da fihim game da sha'aninsu, wa hum yakfuruna birrahman, suna kafircewa wanda yake mai rahama, ba su yarda da akwai wani mai rahama, su sun dogara da gumakansu ne. Malace fihi masail: al'ula, adamul iman bi jahdi shay'in min al-asma'i wa sifat, rashin imanin duk wanda yayi musun wani sunayen Allah ko sifar Allah. Duk wanda yayi musun sunan Allah, to ɓangare na imani ya fita tare da shi. Tafsiru ayatul ra'd: tarkul hadith bima la yafhamu as-sami', duk abin da zaka faɗa wa mutane in dai ba su gane, wato bai da amfanin faɗa. Ai da Allah ya ce ma ai wa'azi, tace inna fa'ati dhikra ko fadhakkir inna fa'ati dhikra, kai wa'azi inda wa'azin ke da amfani. Ashe inda wa'azi bai da amfani, Ka san ba a majin ka, sai ka bari, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma in ka san abun zaka faɗa a ji, to ba laifi ka faɗa shi, bal ma wajibi ne ka faɗa. Dhikrul illa, ambatan al-illa allati yufdi ila takdhibillahi, take kai mutum zuwa ga ƙaryata littafin Allah subhanahu wataala wa rasulihi da manzansa, walau lam ya'ad walau yata'ammad al-munkir, koda ko wanda ya inkari bai kudurta wannan ba, bai da ganganci ba fa, koda bai da gangancin wannan ba. Kalamu Ibnu Abbas liman istankara shay'an min zalika wa annahu ahlaka. Maganar Abdullahi dan Abbas ga wanda yayi inkari wani abu cikin sifofin Allah cewa ya halaka, wannan abin ya halakar da shi. Malace babu haka ne, babu qaulillahi ta'ala ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Sun san ni'imar Allah kuma suke inkarinta. Ni'matallahi, ni'imar Allah, madan su fasara ta da ababe kamar haka. Abu na farin, ni'matallahi suka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni'ima ce aiko annabi, ba karamar ni'ima bace jama'a ka ne. Zawar annabi duniya wallahi ba karamar ni'ima bace. Suka ce a ni'matallahi ana nihin abin da Allah ya ambato cikin farkon suratul Nahl ce, ko farkon Nahl ce wannan ayar, ai wannan ayar cikin suratul Nahl, tun daga wal khayla wal hamira wal bighala litarkabuha wa zida yakhluqu ma la wa ala Allah, dukkan tun daga wannan duk abin da Allah ya ambato, to sun san wannan ni'imar cewa duk wa'annan abun ba wanda ke yi su sai Allah. Summa yunkirunaha, sannan kuma suke inkarin ta, suke igodiya game da ni'imar Allah. Inkari nan ai adamu shukuri. Ashe in Allah maka ni'ima, to Allah san ka gode. Rashin gode ni'imar Allah yana taba tauhidin mutum. Allah shi ma wani abu na ni'ima ka ki gode masa, to yana taba imaninka, kamar karirin ni'imar ce. To kuma renar ni'imar Allah, renar ni'imar Allah akan ka kamar renar Allah subhanahu wataala ne. Mun fahimta? Qala Mujahid, Imam Mujahid ke cewa ma'anahu, ma'anarsa, huwa qawlur rajul hadha mali wa rizquhu an aba'i. Shi ce ai wannan dukiya ta ce, ni na gade ta daga babanni na ne. Ai mu wannan dukiyar daga mu gidan mu gidan kuɗi ne, mun gada. Gidan su ai gidan matsiyata. Allah ya samu wani lafiya. Wa qala Aun bin Abdullah yaqulu laula fulanun lam yakun kaza. Ko kuma su ce a'a, in wani abu ya same su na ni'ima, to ba za su gode ma Allah, su ce Allah ne, sai suna danganta wannan abun da wani. Ta ai kuɗi daga gana tara iya kasuwanci da ne, sai ta zano maka ai mun ci ba da gishiri, mun yi tabalak, mun yi toro, mun yi barmu, mun tahi, mun tahi. Saboda sai kuka sai aka kaza, sai aka yi. Yana so ya ga maka ashe kuɗin da ya tara ko ƙoƙarin shi na yasa ya tara su. Haka ne? To ai akwai wanda sun yi shi ƙoƙarin, kuma akwai wanda ya shekara 40 har yanzu bai shekara 40. Mutun ne ke da shekara 40, bai shekara 40 kaza shi ta kai shi. Eh, sai da yawa ko? Allah ya datar da mu. To wani yake cewa a'a, ma'anar ta biyu su ma yunkiruna, su ce a'a, wannan ni'imar ai ta dalilin wani ne, ai in ba da wani ba da wani bai kuɗi. Wannan yana taba tauhidin mutum. In ba da wani ba da wani bai kuɗi. Ha, wani bai ba wani kuɗi ko ba wanda ke ba wani kuɗi in ba Allah ba. In ba da wani ba da wani bai haihuwa. Kuskure ne, ya taba tauhidin mutum. In ba da wani ba da wani bai warkewa, ya taba tauhidin mutum. Rashin gode ni'imar Allah ne akan ka. Sai dai wani ya zama to sababi, shine sababin cewa shine samun kuɗin ka silar, amma ba shi yake bayarwa, shi kansa ba su aka yi, bai iya ba kansa, haka ne, bai wa kansa. Malaka cewa wa qala Ibn Qutayba yaqulna hadha bi shafa'ati alihatina, suna cewa a'a, ai mu ceton allolinmu ne wannan abu, mu roƙa mun akai, ai mu cikokin kaza ne, mu akai addu'a akai kaza akai muna haka, wannan abun ne ke tabiyar mu. Kuskure ne, ba wani abu da za a roƙa maka, a'a, ganin daman Allah ne. Mutun nawa ne aka tara ma aka bar musu? Kai, mutane ba su fahimtar wa'azin Allah ba. Mutun nawa ne aka tara aka bar masa kuɗi ma kudai, kuma yau ya zamanto gidan da zai zauna bai da, an bar masa gidaje bila adadin, kuɗi ba sa kilguwa, suka zo komai ya kare, sai zamanto gidan da yake zaune ma haya yake yi. Wannan fa wa'azi ne Allah yake yi mutane. Wa qala Abul Abbas, daga ya ce Abul Abbas ana nihin wa kenan?
Ibn Taymiyyah. Idan kaji an ci Abul Abbas a nan, anahi Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Yace ba'da hadisi Zaid bin Khalid alladhi fihi, bayan hadisi wancan da muka ambata a babin baya wancan yake cewa inna Allah ta'ala qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, cewa a lokacin hadisin Hudaybiyar muka ambata, manzo Allah an yi ruwa da dare, da subahin yayi sallah, sai ce wa sahabbai Allah yana cewa bayuna sun kasu kashe bi, wasu suna godiya gare ni masu imani, wasu kuma suna kafirce min. Mun ga wannan hadisin aiko faqad taqaddama wa hadha kaseerun fil kitabi. Irin wannan misalin na nuna cewa mutane ba su wa Allah godiya, ba su wa Allah godiya, to suna da yawa a cikin littafin Allah, hadisai da ayoyi suna da yawa. Yazummu subhanahu man yudhifu in'amuhu ila ghairihi, Allah na zargin wanda Allah ya ma ni'ima kuma ya danganta ni'imar da wani. Sai Allah ya baka lafiya kana gani a'a ai doctor kini na suka yi tsaye akan ka, kuɗin ka na suka tai ka Morocco na saka samu lafiya. Ko mutunan suka tai Tunisia da Morocco suka dawo kuma suka mutu. Mutane ba su fahimtar karatu, nawa suka tai suka dawo. Akwai wanda kuma shi nan kawai daga maganin gida ne za a mai, daga nan kuma da iko Allah sai ya warke. Akwai wanda kuma an kashi kuma duk rashin lafiya guda fa, wannan kawai maganin gida ne da iko Allah in ya sha, in Allah ya ga damar roke wasu ya warke, ko ina ba a tahiya. Wancan kuma sai Allah ya sa sai an tahi Maroc, a tahi Tunisia, a tahi Algeria, a tahi duk inda ake tahiya a tahi a dawo, ana dawo kuma shi kuskure. Wannan matan zai mutuwa sai an maido shi, ba haka ba ne? To Allah yana zargin wanda Allah ya yi ma ni'ima, Allah ya baka abu sai ka danganta wannan ni'imar cewa wani na yi maka, ba ni'imar wani sai ba Allah subhanahu wataala ba. Wa yushriku billahi, kuma ya hada Allah da wani. Qala ba'd as-salaf, wasu daga cikin magabata suna cewa huwa qawlihi, shi da kamar qawlihin, kamar fadar su da musu suke cewa kanat ar-rihu tayyiba. Nan malam akwai abin da malam ya shahi bai ambata ba. Mutane suka cikin jirgin ruwa da ake tukawa da hannu da sanda, to sai su zo lafiya, sai a tambaye ku kaifa wasaltu, ya kuka zo? Ce ai abin da ya kawo mu kanatur rihu tayyiba, ai dan babu iska ne muka zo lahiya. Wal mallahu hadiqan, kuma shofar direban da ya kamu ƙwararre na. Kaga ai hidda Allah a cikin al'amarin. Ko kun baita kai ne ku mutun ya taso daga Yamai, sai a tambaye ka kun zo ce ka ai shofar kin nan ƙwararre ne, kuma ka san hanya ta Ilila muka biyo, shi yasa muka zo lahiya, muka yi saurin zawwa. Kaga ya fidda cewa ba Allah ba ne ya kawo su, shofar kin ne da hanyar ce ko? To da shofar kin da hanyar duka a ƙarshen mallakin wasu ce na Allah ne. Kadibe da magabata suke hararo ma'ana alqur'ani, yadda suka ba da irin wannan misalin cewa mutum ne ya zo cikin jirgin ruwa ya sabka, sai a tambaye shi wani lafiya ka zo lafiya? Sai ya ce ai babu iska ne, sannan kuma duroban ya kware a iya tukin jirgin ruwa, shine ka kama lahiya. To sai malai ya fasara da wata aya, ya arifu da ni'matallahi, ya san fa abin da yasa yake da shi ya kashi lafiyar ni'imar Allah ce, ganin daman Allah ne, amma thumma yunkirunaha, sai ki gode ma Allah da wannan ni'ima, sai danganta ta da wani. To Allah shi ma ni'ima sai ka dinga danga kai, wallahi ko kuɗi aka baka ko miliyan nawa ne, kawai kaka cewa ne Allah ne ya baka, shikenan kawai. Eh, shi wancan amsuwa ne ya mika maka, amma Allah ne ya damƙa masu. Ba haka ba ne? Ko miye in ka samu a rayuwa, to kawai ka sa akan ka Allah ne ya baka. Eh, shi wancan kawai dan aike ne, wasuɗa ne, Allah ya turo shi da ya kawo maka. An kare zancen kawai. Allah ce wa nahwi zalika, da makamancin wannan, mimma huwa jarin ala alsati kasira, cikin abin da yake ta tafiya gudana a halsan mutane, abin da yake ta gudana a halsan mutane, wannan tauhidin mutane ba sa da shi. Fihi masail, a cikin su akwai mas'aloli. Tafsiru ma'rifatin ni'mati wa inkariha, mun fahimci ma'anar ni'imar Allah kuma mun fahimci ma'anar musun ni'imar Allah. Tasmiyatu hadha ma'rifatu anna hadha jarin ala alsinati kathira, ce alsinatin kathira, cewa wannan fa yana gudana cikin halussan mutane da dama, suna amfani da wannan kalmomin. Tasmiyatu hadha al-kalami inkaran li ni'mati Allah, an kira wannan zancen da inkari ne, musu da ni'imar Allah, kamar mutum bai yarda ba Allah ne masa. Ijtima'u diddain fil qalb, cewa ba abu guda biyu za su iya haɗuwa cikin zuciya.
Za a iya samuwa mutum yana inkarin ni'imar Allah subhanahu wataala har cewa kuma wannan abun na Allah ne, Allah ne ya masa. Mu ƙara babu guda bai da tsawo. Eh, mun shi sai mu ce sallah, mun shi sai mu ce sallah, bai da tsawo. Qaulillahi, babu qaulillahi ta'ala wala taj'alu lillahi andada. Allah ce kar ku sanya wa Allah kiyoshi, wa antum ta'lamuna, kuna sanar cewa ba su cancanta abota musu. Kar ku kuskura ku bota mu wani Allah wanda kun san bai cancanta ba. Yanzu wanda zai bota mu gumki ko rana ya san ba cancanta abota mata ba. Qala Ibnu Abbas fi ma'anar aya, Ibnu Abbas yake cewa cikin ma'anar wannan ayar, al-andadu huwa shirku, abin da ake da al-andad shine shirka. Yace al-andadu huwa shirku akhfa min dabibin namli ala safatin sauda'a fi zulmatil layli. Yace ita shirka, jama'a ku ji da kyau, inji maganar Abdullahi dan Abbas. Bal ma suka ce wannan maganar da za mu faɗa hadisi ne, inji malaman wasu malaman hadisi. Suka ce shirka akhfa min dabibin namli, tafi boyuwa da akan dabiban namli, sawun tururuwa, ala safatin sauda'a, akan wani bakin dutse, fi zulmatil layl, cikin duhun dare. Shirka tafi boyuwa yadda take ba cikin aikin mutane, yadda ba a gane ta in ba kai karatu ba, tafi tururuwa, bakar tururuwa ai boyuwa, wai ba tafi a'a samunta kusan. Misali yanzu in mutum yake saman dutse ana ganewa, in kai tahiya saman dutse ko da rana ana ganewa, balantana da dare. To kuma tururuwar ta yi tafiya, to alamun tafiyar tururuwa cikin dare kuma saman bakin dutse, ga tururuwa baka, ga dutsen bakin, kuma ga bakin duhu. To ita shirka ta yi koyuwa cikin aikin dan Annabi Adam haka bisa da wannan abun. In ba mutun yayi taka tsantsar ba, sai shi ta buga gehe, sai mutun shi ta buga bi origin, shi ta buga ta mi ake ci mata aka buga waje ba a origin wanda ya bugo ba abin gaba na san origin a far, sai mutum ta buga ta a far, kina tsammanin kuma ya sa bi. Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu daga shirka. To tafi koyuwa bisa da tafiyar tururuwa saman bakin dutsi cikin duhun dare. Wa huwa an taqula, shine kace wallahi wahyatika, ce ina rantsuwa da Allah kuma ina rantsuwa da rayuwarka. Ka hada Allah da wani shirka ne. Ce ku bani dan Allah da annabi, shirka ne. Idan Allah dan annabi shirka ne, ba a fadar haka. Ka sanya ma Allah kishiya, ka mai da manzan ya ga ce wawu ku bai ci abu guda. Kalmar wawul ataf a larabci tadullu ala al mushabaha wal musawawa, tana nuna daidaituwa ne. Dan ce misalin dakhala Umaru wa Zaidu, kaga Zaidun ne yana daidai da Umar ne, ta nuna suna daidai a matsayi guda kuma a lokaci guda. Ina ba da fahimta. To ba amfani da wawun a wannan huri. Ce ya fulan wa hayati, ya ke wani da rayuwata, ina rantsuwa da rayuwata. Wala taqulu, kuma kaka ce laula kulaibatu hada, ba dan da karyan nan ba, la atana lusus, da ɗan hushi sun far muna, ba dan da karyacen ba. Ai in ba da karyacce ne ba, jiya da barayi su shigo gidan, ita ce ta haushi su suka gudu. Kai shirka. In ba dan adaidaita ya riƙe shi ba, da ya buge shi. Kai shirka. In ba da Allah ya tsare dan adaidaita yayi kwana ba, ka kawo Allah a farko sannan. Mun bayyana eh Allah zaka kawo a farko. Walaula albattu fi ad-dar la'at al-nusus, ba dan da wazza ba, shi da albattu kuti da take kuka. Suka ce kuma albattu dukkan wani ƙwaro da ake sa ya kukun gida wanda in ya ji motsi zai kuka. To ba dan da wannan ƙwaron ba, to la'atar nusus, da ɗan ta'adda sun far muna a gida.
Wazza ce ka sa akwai wanda fa shi imani ne gaba ɗaya ya kare, wazza ta yi gadin gida. Ba Allah ba ke mai gadin gida, a'a, wazza ce ke masa gadin gida. Eh, ba wata shi ba ruwa zai ayatul kursi, ayatul kursi in dai akwai wazza to shikenan ya sadu da kawai ita take kariya. Duk abin da zai shigo ya ce ai ko maciji ya wulik, akwai maciji da wallahi ba ta ganin sa, dan wani macijin ba maciji ba ne, aljani ne, ba ta ganin sa. Ista'in billahi, kawai kalmi taimakon Allah cikin al'amari, ka roki Allah ya kare ka. Wa qawlur rajul li sahibi, da kuma fadar mutun ya ce wa abokinsa, ma sha Allah wa shi'ta, in Allah ya ga dama kuma kai ma ka ga dama, in Allah ya ga dama kuma kai ma ka ga dama, ka daidaita matsayinsa na nawa da Allah, ka yi shirka a nan. Sai dai suka ce wannan shirkan bai fitar da mutum daga cikin musulunci, eh, mun lura da kyau, amma in yayyawaita to yana jawo mutum matsala inin alkiyama. Wa qawlur rajul laula Allah wa fulan, sai ai ba dan Allah ba da wani, ba dan Allah ba da wani, a'a, ba dan Allah ba sannan wani. Wala la taj'al fiha fulan hakaza bi shirka, kaka sanya wawun cikin wannan zancen kace dan Allah da wani, in kai wannan gaba ɗaya kai shirka cikin al'amarin. An Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man halafa bighairi Allah faqad kafara. Annabin Allah ce duk wanda ya rantse da wani Allah, ya ce na rantse da kabarin kakana, na sha doguwa, haka ake ce ko ka kafirta wallahi. Annabi ce asharaka, yayi shirka. Ana yi ko ba a yi? Na rantse da kabarin shehu wani, kabarin shehu wani, to shi ka rantse da kabarin shehu, ka ga bukan kashi dali, ka raba da musulunci baka sani ba. Duk wanda ya rantse da ce na rantse da baba, to shi baban ka waye shi? Ko annabi ba a rantsuwa da shi, ba a rantsuwa da ce na rantse da annabi, ba a rantsuwa da manzon Allah, ana rantsuwa ne da Allah. Man halafa bi ghairi Allah faqad kafara, duk wanda ya rantse da wani Allah yayi kafirci, au ashraka, ko yayi shirka. To wannan au, malama suka ce wannan au shakkur rawi ce, wanda ya kawo hadisi yana shakkan kwato saboda amana ilmiya ya kawo. Amma asalin hadisi man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu wa sahahu al-Hakim. Wa qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la an ahlifa billahi kadhiba, ni dai inji Abdullahi dan Mas'ud, na rantse da Allah bisa ƙarya, na rantse da Allah bisa ƙarya ne, rantsuwa akan ƙarya, ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghairihi sadiqa, shi ne mafi soyuwa gare ni bisa na rantse da wani Allah da gaske. Na yi ƙarya na rantse da Allah shine mafi ƙauna gare ni bisa na rantse da wani kuma da gaske nake yi. Saboda munin kadi munin rantsuwa ba akan ƙarya. Allah ce wala tuti kullu khallafin mahin hammadin mashayin binamin manna'il lil khairi. Allah ya shi mu'tadin, dan ta'adda, kuma athim mai yawan da zunubi. Amma ce shi ya yarda zaman to wannan bisa da ya rantse da wani Allah da gaske. Sai ma da ya koro hadisi wa an Huzaifah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la taqulu ma shaa Allah wa sha'a fulan, kada ku ce in Allah ya ga dama kuma wani ya ga dama, a'a, wa qulu ma shaa Allah, ku ce in Allah ya ga dama thumma sha'a fulan, sannan wani ya ga dama. Amma ba a cewa in Allah ya ga dama da wani, kaga kiran da Allah da wani matsayin su guda, wannan kuma shirka ce. Sai dai in Allah ya ga dama sannan kuma wani shi ma ya ga dama. Waja an Ibrahim an-Nakhai, ya zo daga Ibrahim an-Nakhai annahu yakrah, shi ya kyamaci a'udhu billahi wa bika, ina neman tsarin Allah da kai, ina neman tsarin Allah kuma ina neman tsarin ka. Yace wai zuzu an yaqul, ya halitta kace billahi, ai a'udhu billahi thumma bika, ina neman tsarin Allah sannan kuma ina neman tsarin ka. Ba ina neman tsarin Allah ba da tsarin ka, ina neman tsarin Allah sannan ina neman tsarin ka. Qala wa yaqulu laula Allah, ya ce ana cewa ba dan Allah ba thumma fulani sannan wani, amma ba dan ce ai ba dan Allah da wani ba, a'a, ba dan Allah ba sannan wani. Saboda thumma la tadullu ala tartib, gumma da larabci la tadullu ala tartib.
Wala taqulu laula Allah wa fulan, ba ce ba dan Allah ba da wani. Mun faɗi, mun fahimci wannan, ba a faɗa haka nan. Fihi masail: al-ula tafsiru ayat al-baqara fil andadi anna as-sahabata, cewa sahabban manzo Allah, yufassiruna al-ayata, suna fassara ayar qur'ani an-nazilata fi ash-shirk al-akbar, wanda take bayanin shirka babba, bi annaha ta ummul asghar, cewa ta hada shirka karama. Ai hada Allah da wani, kace ba dan da dan adili tayi kaza ba da wani ya kaza, to wannan shirka ce amma karama. Annal halfa billahi bi ghairi llahi shirkun, rantsuwa da wani Allah shirka ne, rantsuwa da wani Allah shi ma shirka ne. Alfarqu bainal wayi wa thumma, yanzu mun fahimci babban tsakanin wawun da thumma fil lafzi, a cikin lafazi ko. To Allah ya dace da mu. Qala jabu mu sallah kenan ko tsaya na sai mu sallah, in Allah ya dace mu gani, Allah ya taimake mu gani mu ida shi yau. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.